أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Yau muna 16 ga watan Muharram, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da miladiyar Annabi Isa alaihi salam, 11 ga wata kenan. Miladiyar Annabi Isa muna 11 ga watan Julai, watan 7, 2025. Za mu ci gaba da darasinmu dangane da rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A baya, in ba a mance ba, mun tsaya inda muke kawo abin da ya shafi tafiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, wato Isra'i da Mi'raji kenan. Mun fara da Isra'i ɗin a satin da ya gabata domin tasliya ga Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na rashe-rashe da matsaloli da damuwoyi da yake ciki, da kuma nuna girma da daraja da matsayi na Sayyiduna Rasulullahi ɗin sallallahu alaihi wasallam, sannan da kuma ƙara tantance ko tace imani na masu imani su daɗa tabbatar da abinsu, domin wannan abu ne wanda imani kaɗai zai sa a sallama a yadda. To da abubuwa dai da yawa wanda malamai suka faɗa wanda yana cikin hikimomi na yin wannan tafiya da aka yi da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A baya mun tsaya a gaban farko, shine Isra'i ɗin, wanda tafiya ne da aka fara daga nan Makka ɗin, min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa, wanda a satin da ya gabata mun magana a masallacin Qudus ɗin an tara annabawa, Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam ya limance su sallah, sannan kuma an zo mai da madara da ruwa da giya. Wasu malamai kuma suna rawaito an zo mai da madara da zuma da giya, aka ce ya zaɓi ɗaya daga ciki ya sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki madara ɗin, wato nono kenan, ya sha. Aka ce mai to ka zaɓi daidai, ka zaɓi abin da shine shiriya ga al'ummanka. Duk da wasu malamai suna rawaitan da yin wannan sallah da ya jagoranci annabawa ɗin da wannan kawo mai ƙwarya ɗin guda uku ya zaɓa, suna ganin duk wasu malamai suna rawaitan cewa a sama ne aka yi ma annabi wannan sallallahu alaihi wasallam. Almuhim dai yanzu an gama gaban farko, domin tafiyar tana da gaɓoɓi ne guda uku. Kayan da muka sani, magabata suna cewa wai cikin uku akwai sirri, domin witiri ne, kuma tsarin musulunci yana da abubuwa ne guda uku, makamai guda uku. Akwai maƙamul islam, akwai maƙamul iman, akwai maƙamul ihsan. Kowanne kuma da ababen da ya kunsa. Don haka ita ma tafiyan Allah subhanahu ta'ala sai ya sa ta zama zango ne guda uku. Akwai na maƙamul islam, ma'ana matakin farko, wanda shine wannan tafiya da aka yi a wannan duniyar daga nan zuwa can masallaci mai alfarma zuwa Kudus. Daga nan kuma yanzu za a wuce mataki na biyu. Matakin farko an hau abin hawa, yanzu kuma wannan sai ya zama an ijiye abin hawan an ɗaure ta, za a bi asbab, wasu asbab ɗin kuma wanda za a tafi zuwa sama. Jibrilu yana zagi, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na tare da shi, suka tashi daga nan masallacin Kudus kuma aka nufi sama, inda da suka je sama Jibrilu alaihi salam ya ƙwanƙwasa, aka ce wane ne? Ya ce Jibrilu ne. Suka ce har an aiko shi? Ya ce eh, har an aiko shi. Jibrilu ne yana tare da wane? Ya ce yana tare da Muhammad ne. Suka ce har an aiko shi? Ya ce har an aiko shi. To daga nan ne aka buɗe, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya shiga sama ta ɗaya, saman farko kenan, wanda Allah subhanahu ta'ala ya jera wasu annabawa ne dama na musamman a cikin wa'annan sammai ɗin. Don haka a saman farko ɗin nan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya haɗu da Annabi Adam alaihi salam.
Wanda aka ce mai wannan shine Adamu. Annabi Adam ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya ce maraba da ɗa na gari kuma annabi na gari. Suka gaisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a wani hadisin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na cewa sai ya ga mutane da yawa a daman Adamu ɗin da mutane da yawa ta hagun shi. In ya kalli na dama ya murmushi, in ya kalli na hagu ya fashe da kuka. Ma'ana na daman su ne mutanen zuriyan Adam ɗin wanda za su shiga aljanna, na hagu kuma su ne wanda za su shiga wuta, Allah ya kiyaye mu. Ya mai addu'a da fatan alkhairi. Daga nan suka wuce zuwa sama ta biyu, inda a nan ma suka ƙwanƙwasa, aka tambaya wane ne, ya ce Jibrilu ne. Jibrilu shi da wane ne? Don Jibrilu shi kaɗai ai ba zai zo ya ƙwanƙwasa ya nemi izini ba, domin ai hanya ne gurin shi. Wane ne? Jibrilu ne. Kai da wane ne? Ya ce shi da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Suka ce har an aiko shi? Ya ce har an aiko shi. Ma'ana wannan mamaki ne cewa ma'ana tashin kiyama har ya matso kenan ya zo. To aka buɗe, shi ma a nan aka ije wasu mutum biyu wanda su ne suka tarbi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su ne Annabi Yahya da Annabi Isa alaihi wassalam. Su ma ɗin suka yi mai maraba da annabi na gari kuma ɗan uwa na gari, saɓanin abin da shi Annabi Adam ya ce annabi ɗa na gari kuma ɗa na gari. Su kuma wannan suka ce annabi na gari kuma ɗan uwa na gari. Suka gaisa da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan su ma suka yi mai fatan alkhairi. Annabi ya wuce zuwa sama ta uku. Nan ma abin da ya faru a na ɗaya da na biyun ya faru, da aka buɗe sai ya haɗu da Annabi Yusuf alaihi salam. Shi ma ya mai maraba da annabi na gari kuma ɗan uwa na gari. Shi ma daga nan aka wuce zuwa sama ta huɗu, wanda a nan ma abin da ya faru a baya shine ya faru, aka buɗe suka shiga, ya haɗu da Annabi Idris alaihi salam. Shi ma suka wuce bayan ya mai maraba da annabi na gari ɗan uwa na gari, ya mai fatan alkhairi da addu'a ya wuce. Suka je sama ta biyar, inda a nan kuma suka haɗu da Annabi Harun alaihi salam. Shi ma ya mai maraba da annabi na gari ɗan uwa na gari, ya mai fatan alkhairi ya wuce. Suka je sama ta shida, aka haɗu da Annabi Musa alaihi salam. Shi ma ya mai maraba da annabi na gari ɗan uwa na gari. Haka suka je sama ta bakwai, inda annan kuma suka haɗu da Annabi Ibrahim alaihi salam, ya jingina bayan shi a Baitul Ma'mur, wanda wannan Baitul Ma'mur ɗin malamai na cewa kullum mala'iku 70,000 Allah ke halitta ma tsakanin masu yin sallah da masu ɗawafi ma wannan ɗaki. In sun gama kuma sun wuce kenan, gobe wasu ne, jibi wasu ne, kullum canji ne daga nan har tashin alkiyama. Shi ma Annabi Ibrahim bayan sun je ya mai maraba da ɗa na gari kuma annabi na gari. Don haka Annabi Adam da Annabi Ibrahim, ma'ana na sama ta ɗaya da na sama ta bakwai, su ne kaɗai suka ce ɗa na gari kuma annabi na gari, sauran kuma duk ɗan uwa suke cewa. To shi ma ya mai fatan alkhairi. Haka wa'innan annabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya jera mana su a wa'innan sammai guda bakwai, an fara koyar da al'umma irin tsari na taro in za a yi, yanayin protocol da ake da shi mu yanzu na 'yan boko, a ce akwai tsari iri kaza, tsari iri kaza, su wane ne masu tarban baƙi a guri kaza, wane ne za a samu shine mai kula da ɓangare kaza, guri kaza wane ne mai kula da ɓangare kaza. To sai ya zama wannan kamar nau'in wannan tsarin ne ake karantar da mu, mu zama muna yin abubuwa da tsari da ije kowa a inda ya dace da lura da yanda yake. Daga cikin hikimomi, wallahu alam, na ije wa'innan annabawa, wasu annabawa ne wa'innan annabawan da muka yi magana a kansu guda takwas, wanda kowace sama an ije mutum ɗaya, in banda sama ta biyu da aka ije mutum biyu. Domin hikimomi na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ba su da iyaka. Amma daga cikin hikiman, Annabi Adam an ije shi a sama ta ɗaya, shi ne mutum na farko mai jiki da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara halitta, shi ne baban duk wani ɗa na Adamu ɗin da ake cewa ɗan Adam, mutum mai jiki. To an ije shi a sama ta farko a matsayin shi na baban mutane, Abul Bashari, ya zama shi ne mutum na farko da zai tarbi Abul Khalqi baki ɗaya. Domin shi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ne halittan farko da Allah ya halitta tun ba kowa ba komai. Amma wannan halittan ba halitta ne aka yi na jiki jauhari haka ba, a'a, Allah ya halicci haske ne na sayyidina Rasulullahi din sallallahu alaihi wasallam. Kuma Qur'ani yana faɗa mana dama annabin haske ne, yana cewa ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna minal kitabi wa ya'fu an kathir qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. A wani gurin kuma yana cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi, sai ce wa sirajan munira. Don haka shi wannan hasken da Allah ya halicci kayan shi, ya ije abin shi a gurin shi, shine abin da Allah subhanahu wataala ya fara halitta. Duk da yake akwai hadisi da muna karantawa, awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, gaskiya ne wannan, duk abu mai jauhariyin abu, to abin da Allah ya fara halitta shine alqalam ɗin nan, wanda kuma lokacin ma Adam alaihi salam shi ma an samar da shi, ya tarar ba ma kalam ba, har mala'iku an samar, har sammai an yi, har ƙasai an yi kafin a yi Adamu alaihi salam. Don haka abu jauhari, to kalam shine farkon abin da Allah ya fara halitta. Amma halitta alal itlaqi gaba ɗaya na komai da komai, to sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan hasken nashi shi ya sa ma in ka koma za ka samu hadisi da aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi ne hasan, yaushe ne annabtanka ya tabbata? Annabi ya ce kuntu nabiyyan wa Adamu bainar ruhi wal jasad, ni na riga na zama annabi tun Adamu yana tsakanin ruhi da jiki, ma'ana ba a gama haɗa halittar shi ba, bai zama complete mutum ɗin shi ba, ni an riga har an bani annabta na. Kuma ko da ba komai dai, in mun koma abin da zai ƙara tabbatar mana da annabi shine farkon halitta, Allah subhanahu wataala yana faɗa a Qur'ani cewa qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Ya Rasulullah, ka gaya musu in kana lirrahmani waladun, inda Allah zai riki wani a matsayin ɗa, duk da shi Allah wahdahu ne la sharika lahu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To ka ce musu fa ana awwalul abidin, ai kai ne farkon wanda ya fara bauta ma Allah. Kaga alƙalamin nan da aka halitta bautan Allah yake yi, don an umarce shi ya rubuta abin da ya kasance da abin da zai kasance, wannan ibada ne irin nashi. To har ƙalamu ɗin annabi ya riga shi bauta ma Ubangiji subhanahu wata'ala, don shine awwalul abidin, ba ma magana awwalul muslimi na kawai ba. Don haka wannan annabi sai ya zama Adamu a matsayin shi na baban mutane, to yanzu bari ya zama mai tarban Abul kauni wal akhlaqi far'an wa mahtida, ya zama mai tarban baban duk kaunu gabaki ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi Adam ɗin nan wani annabi ne da Allah ya yi ma wani tagomashi, shine ya fifita shi akan mala'iku, ko ya nuna darajar shi akan mala'iku ta hanyar ba shi abin da ko sanar da shi abin da bai sanar da mala'iku ba. Wa allama Adama al-asma'a kullaha, Allah ya ba shi ilimi na sanin asma, asma'ul kainat, asma'ul musammayat. Allah ya sanar da Adam alaihi salam lokacin da mala'iku ba su sani ba, wanda da wannan ne aka fito da darajar shi a fili. An tambaye su ba su sani ba, an tambaye shi ya sani. Su an tambaye su sun ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, shi kuma an tambaye shi ya faɗa musu. Saboda mene? Saboda wa 'allama Adama al-asma'a kullaha, Allah ya sanar da shi duka wannan sunayen. To a matsayin Adamu na mai ilimi, malami wanda Allah ya bayyanar da shi ta hanyar ilimi akan mala'iku ko agun mala'iku, to yau zai haɗu da wanda ilimin shi ilimi ne wanda ba asma aka sanar da shi ba. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima ne. Adamu duk da wancan ilimin da aka bashi, amma za mu ji Qur'ani na cewa walaqad ahidna ila adama min qabl fanasi. Kaga fanasiya, annabi Adam ilimin shi akwai mantuwa. To zai zama shine mai tarban baƙo na farko wanda shi kam ilimin shi bai da alaƙa da mancewa, ilimi ne na sanuƙuri'uka falatansa, shi ilimi ne na wanda ba yi da alaƙa da cewa an mance ko za a mance gaba ɗaya. Allah ne ya tabbatar mishi zai karantar da shi, shine malamin shi, kuma ilimin shi ba a haɗa mashi shi da mantuwa ba sallallahu alaihi wasallam. Don haka ne a ƙarƙashin nan za ka ji malamanmu, Allah ya saka musu alkhairi, suna cewa annabi baya mantuwa kamar yadda baya rafkannuwa sallallahu alaihi wasallam. Don haka Adamu ya zama shine zai tarbi wannan babban baƙon.
Domin tsari dama na tarban babba to sai babba wanda ya isa in ya zo guri, to wanda suka isa ne su ma za su zama masu tarban shi, sauran waɗa kuma sai su zama 'yan kallo. Annabi Adam alaihi salam annabi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mala'iku su yi mashi sujada, ana su duka su gaishe shi. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu. An sa su yi mai sujada kuma sun yi mai sujada. Wannan sujada malamai suna cewa ma'ana wasu su ce dukawa, wasu ce a'a sujada din ne, ko ma dai yaya ne Allah ya faɗi sujada. To kuma sun sujada sun gaida Adam alaihi salam, daga ranar ba a sake cewa su maimaita ba. To zai zama mai tarban baƙon da shi kan hidiman girmamawa gare shi na gaisuwa, mala'iku ba masu sujada ba ne, a'a masu take mashi baya ne. Shi yasa in mutane za su bi shi su take baya kan ce khallu zahari lil mala'ika. Shi kam ya wuce maganan mala'iku, ubangijin da ya yi kowa da komai ne da kanshi yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Adamu mala'iku ne aka ce ku gaishe shi, shi ko annabinmu ubangijin da ya kowa da komai da kanshi shine yake mai salati. Bal bai tsaya shi kaɗai yake yi ba, tare da yin shi ya wadatar ga barin na kowa, amma sai da ya kira mala'iku ya ce su ma su zo su yi tarayya a nan ɗin a yi da su. Bai ƙyale a nan ba, sai da ya kira dukkan muminai ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. A taƙaice da abubuwa da yawa wanda lokaci ba zai ba mu dama mu waiga mu kalle su ba, yana cikin dai hikimomi na Adam, to ya zama baban mutane ga baban kaunu gaba ɗaya, kai za ka fara tarban shi. Sama ta biyu kuma an ije wasu annabawa guda biyu kayan da muka faɗa, wanda ake cewa 'ya'yan kawu ko 'ya'yan inna, wanda su biyun nan 'yan uwan juna ne. Domin mahaifiyan Annabi Isa alaihi salam sai da tuna Maryam, da mahaifiyar Maryam ɗin da mahaifiyar Sayyiduna Isa alaihi salam ya da ƙanwa ce, kuma duka sun auri bayin Allah na ƙwarai. Ɗaya tana aure da Imran limami, ɗaya tana aure da Zakariya annabin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka sai ya zama wancan Allah ya azurta Imran da samun ɗa ya ta mace bayan ya rasu ya bar matan shi da ciki ta haifi Maryam. Shi kuma annabi Zakariya Allah bai ba shi haihuwa ba. To ya zamo aka zo aka yi takaddama dangane da wa zai kula da wannan yar limami namu jagora, aka yi kaiwa da komowa har aka zo aka yi ƙuri'a ya faɗo akan Annabi Zakariya shine mai kula da ita, kuma dama akwai yar uwan mahaifiyarta da yake aure da ita, ya zama shi kaɗai ke shiga inda take. Shine ya zama wani lokaci zai shiga sai ya ganta da ya san ba mai shiga gurin, ba mai zuwa inda take, amma sai ya ganta da abinci, kuma abincin na ban mamaki. Sai ya ganta da rani tana cin abin da ba a samu sai da damina, da damina ya ga tana cin abin da ba a samu sai da rani. Shine har ke tambayan ta, ya Maryam anna laki hadha, ta ina kike samun wannan ya ke Maryam, a ina kika samu wannan? Ta ce huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Don haka wannan abin ya motsa Annabi Zakariya alaihi salam, ya ga Allahn da ya kawo abincin damina lokacin rani, ya kawo na rani lokacin damina, ai zai iya ba da haihuwa lokacin da aka tsufa aka manyanta, domin ya tsufa a lokacin, kamar yadda malamai sun maganganu suna cewa ya kai shekara 120 da makamantan haka. To sai ya roƙi Allah, shine Allah ke ba mu labari can a suratu Maryam, zikir rahmati kafa ya ayin sad, zikir rahmati rabbika abdahu Zakariya iz nada rabbahu nida'an khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni wa sha'ala ra'su Shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawali min wara'i, haka har zuwa dai inda Allah subhanahu ta'ala ya mai albishir din cewa ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. To sai ya zama wa'annan Annabi Yahya nan gaba kuma Maryam za ta haifi Annabi Isa alaihi salam. To Yahudawa suka yi ƙoƙarin da za su yi, suka shahidantar da Annabi Yahaya ɗin alaihi salam, suka yi ƙoƙarin shahidantar da Annabi Isa, Allah bai ba su dama ba. Shi sai aka haɗa ma annabi su a sama ta biyu, su zama su ne masu tarban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a wannan saman. Ya zama annabawa ne wanda su ma suna da wasu ababe nasu na daraja na musamman. Shi Annabi Yahaya alaihi salam annabi ne wanda daga cikin darajoji Allah da kanshi na mai kirari da cewa shi shugaba ne, sayyidan wa hasura. To yau an ije shi a wannan sama don ya zama ya tarbi shi shugaban mutanen zamanin shi ne kaɗai, kuma wani yanki. Yau zai haɗu da shugaban zamanin farko da zamanin ƙarke da na tsakiya duka gabaki ɗaya, shugaban dukkan halittan Allah baki ɗaya. Ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati wala fakhra. Annabi na cewa shine shugaban dukkan 'ya'yan Adamu ranar tashin alƙiyama. Ya faɗi tashin alƙiyama ne domin ranar ne aka haɗa na farko da na ƙarke, ba wani wanda ba shi balle ka ce saboda ba wani ko ba wani ne, a sai an haɗa dukkan halittan gaba ɗaya sai ga shine shugaban su gaba ɗaya. Bal ba wai mutane ba, dukkan halitta gabaki ɗaya a ranan arzikin shi za ta ci, kamar yadda yau ɗin ma da gobe da jiya da shekaran jiya duka arzikin shi ake ci, don Qur'ani ya faɗa dangane da shi cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi Isa, annabi Yahaya wani annabi ne wanda ke da tsananin himma da ƙarfin zuciya wajen bauta ma Ubangiji. Wannan yasa har aka shahidantar da shi ma shi ko aure bai yi ba saboda ibada. To yau zai tarbi annabin da ba maganan ba a yi aure ba saboda ibada, a'a an yi auren har an haɗa ma tara a lokaci ɗaya suna tare. Haka ya tafi ya koma ga Allah ya bar su, ya auri mata 11 sallallahu alaihi wasallam, wa'inda duk sun zauna da shi. Amma saboda tsananin ibada har ibadan ma da kanta sai da ya kai ta matsayin da wanda ake bauta ma da kanshi ya ce a sassauta haka nan. Mun sani duka irin ibadan da yake, musamman in dare ya raba ɗin nan lokacin da kowa ke kwance yake bacci, shi yana nan yana abin da ubangijin shi ya neme shi da yi tun farko farkon wahayi, da ya ce mishi ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alaihi. To wannan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda aka bashi wannan umarnin, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa sakwa-sakwa a ciki ba. Sayyidatuna Aisha Allah ya ƙara mata yarda tana cewa in annabi ya tashi yana ƙiyamun laili, to kar ku tambaye ni tsawon sallan da kyan sallan. Sallah ne wanda kayan da muka sani ana rawaita a hadisi, za ka ga a raka'a ɗaya a karanta Baƙara, a karanta Ali Imran, a karanta Suratul Nisa sallallahu alaihi wasallam. Sallah ne za a yi ta kuma karatu ake yi, kayan da Allah ya ce mishi warattil qur'ana tartila, haka yake tartilan sallallahu alaihi wasallam. Ba wani a gurguje za ka ji na karatun ba, amma abin da zai baka sha'awa sallallahu alaihi wasallam, shi ɗin da Allah ya ce mishi liyaghfira laka Allahu ma taqaddama, duk da bai taɓa laifin ba, amma sai ta kai masa saboda tsayuwa har yakan ɗaga ƙafa ɗaya ta huta sannan ya ije ɗaya. Wanda wannan ne Aisha ta gani, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce atatakallafu hadha wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara ya Rasulullah. Ya Rasulullah, yanzu kana sa ma kanka wannan nauyi da wannan ɗawainiya bayan Allah ya faɗa maka cewa ya yafe maka abin da ya gabata, tare da cewa mun sani duka annabi bai yi wani abin da bai kamata ba a baya, in ma za ka yi a gaba wa ma ta'akhkhara, abin da zai yi gaban ma in yayi ba komai Allah ya yafe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata afala akunu abdan shakura, ba zan zama bawa mai godiya ba. Don haka wannan abin da yake yana yi ne na godiya ma ni'imomi da alkhairan da Allah subhanahu wataala ya zuba mashi sallallahu alaihi wasallam. Don haka kaga ba za ka haɗa wannan da wancan ba. Haka za ka samu Annabi Isa ɗin alaihi salam, wanda lura da lokaci ina ganin za mu tsaya a nan, sai mu tashi dangane da shi abokin haɗin nashi Annabi Isa alaihi salam, wanda shi ma yana da abubuwa na ban mamaki a rayuwa wanda Allah ya keɓance shi da su. Amma in ka dawo sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam Ba za a haɗa shi da su ba duka gabaki ɗaya. Fawqakallahu wal baraya wara'u Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun marrama zalika safihi. Allah ya ƙara mana san shi, ya raya mu, ya kashe mu cikin san shi. Muna tawassuli da shi, albarkacin shi Allah ka ɗauke mana dukkan damuwoyi, ka ba mu dukkan nasara a cikin dukkan al'amura. Bijahi wa bi hurmatihi, Allah ka nuna mana shi, mu gan shi da idanuwan mu, ya zauna a zuwa cikatan mu, sannan gaɓoɓin mu su ɗebe kewa da bibiyan abubuwan da ya gabatar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum.